Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya rasu. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya rasu a ranar Lahadi yana da shekaru 82 da haihuwa. Wata sanarwa da Garba Shehu mai magana da yawunsa ya fitar ta ce Buhari ya rasu a wani asibiti da ke birnin London. A makon da ya gabata ne aka kwantar da tsohon shugaban a asibiti bayan ya je duba lafiyarsa kamar yadda ya saba, amma daga baya sai ya kamu da rashin lafiya. Sai dai Garba Shehu bai bayyana rashin lafiyar da Buhari ke fama da ita ba ko sunan asibitin da yake jinya a lokacin. Buhari ya mulki Najeriya a matsayin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa daga shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2023, inda ya miƙa wa Bola Ahmed Tinubu ragama bayan jam'iyyarsu ta APC ta sake lashe zaɓen shugaban ƙasa. Tarihin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. An haifi Muhammadu Buhari a ranar 17 ga watan Disamba shekara ta 1942 a garin Daura da ke jihar Katsina. Muhammadu Buhari shi ne ɗa na 23 a wajen mahaifinsa Malam Harɗo Adamu, wanda ya rasu lokacin da Buharin yake ɗan shekara 4. Buhari ya rayu da 'ya'ya 10 daga matansa guda biyu, Safinatu Yusuf, wadda suka rabu a baya, da kuma Aisha Halilu, wadda aka fi sani da Aisha Buhari, wadda ita ce take yi masa takaba. Muhammad Buhari ya halarci makarantar allo sannan ya yi kiwon shanu kafin ya shiga makarantar firamare a garin Daura Mai Aduwa, inda ya kammala a shekara ta 1953. Daga nan kuma marigayin ya tafi zuwa makarantar sakandare ta Katsina Provisional Secondary School daga shekara ta 1956 zuwa shekara ta 1961. Buhari ya samu gurbin halartar wani kwas a Birtaniya a shekara ta 1960. Sai bayanin aikin soji. A shekara ta 1962 ne Muhammadu Buhari ya shiga aikin soja yana ɗan shekara 19 da haihuwa, inda ya kasance ɗaya daga cikin matasa 70 da aka ɗauka zuwa kwalejin horon sojoji ta Nigerian Military Training, wadda daga baya aka sauya mata suna zuwa Nigerian Defense Academy a shekara ta 1964. Haka kuma ya halarci wani kwas na ƙananan sojoji a kwalejin Aldershot da ke Burtaniya daga shekara ta 1962 zuwa shekara ta 1963, kuma a watan Janairun shekara ta 1963 ne ya samu matsayin second lieutenant kuma ya jagoranci rundunar sojin ƙasa ta Second Infantry Battalion da ke Abeokuta. Muhammadu Buhari ya taka rawar gani a juyin mulki da ya hamɓarar da Janar Aguiyi Ironsi, inda aka maye gurbinsa da Janar Yakubu Gowon a shekara ta 1966. Daga bisani kuma aka naɗa shi shugaban hukumar NNPC, wadda aka fara kafawa a shekara ta 1977. Manjo Janar Muhammadu Buhari ya taka rawar gani a juyin mulkin shekara ta 1983 da ya yi sanadiyar hamɓar da gwamnatin Alhaji Shehu Aliyu Usman Shagari, inda kuma shi ya zamo shugaban mulkin soji. To sai dai kuma Manjo Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya yi wa Manjo Janar Buharin juyin mulki a watan Agustan shekara ta 1985, inda kuma aka tsare shi har zuwa shekara ta 1988. Tauraruwar Buhari ta fara haskawa a lokacin da aka bashi mukamin ministan man fetur da ma'adanai a shekara ta 1975 a zamanin mulkin sojin Janar Obasanjo. A zamanin mulkin Janar Sani Abacha, an naɗa Buhari shugaban hukumar PTF, wadda aka kafa da kuɗaɗen rarar man da ƙasar ta samu a wannan lokaci domin gudanar da ayyukan ci gaban al'umma. Kuma ayyukan da Buhari ya yi wa Najeriya, kama daga hanyoyi, asibitoci zuwa makarantu, ya sa wasu 'yan Najeriya son ganin ya sake zama shugaban ƙasar. Ko da yake kafin nan shine gwamnan sabuwar wato jihar Arewa maso gabas da Janar Murtala Ramat Muhammad ya kirkiro. To wannan shine a taƙaice tarihin tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ji kansa, ya kuma sa aljanna firdausi makomarsa, ya yafe kusakuransa da laifukansa. Muna kuma addu'a.